وحبيبي ونور عقلي وبصري محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wannan ranar Laraba, daren Alhamis, wanda watan Zulkada yana da kwana 3, hijiran manzon Allah yana da shekara 1441, wanda ke dacewa da watan gurguzu ta arna. Suka ce yau muna da kwana 24, shine 24 na watan June, suka ce 2020. Muna tashi da karatunmu a cikin littafi wanda muka gaya muku mun sake littafi, littafi mai suna Mulakhas al-Fiqhi. Wannan shine darasi na biyu da muke yin a cikin wannan littafi. Ta haka mun koma baya kamar yadda da mu yi, kamar yadda muka yi wancan littafi, mun karanto cikin mukaddiman, don ya faɗi wasu maganganu masu amfani cikin mukaddiman, ya categorize yadda neman ilimi ke tafiya, da ya nuna ilimin nan yana tafiya da aiki ne, al-ilmu wal amal bihi, ilimi da aiki da shi. Wasu suna da ilimin ba aiki da shi. Ta haka wancan mako mun karanta kadan, shi ba mu shiga cikin abin da matan suke cikin topic da muka doke na farkon nan ba. Haka yau za mu karanta shi, sannan mu koma mu shiga cikin karatun da muke yin na gaban, insha Allah. Mun fahimta? Mun da ya taba shi, mu koma can karatun nan. Muka koma kan karatun nan, muka kare kan batun hailan matan, mun kare batun jinin haila da nifas. To yanzu mun continue, ba mu continue can gaba, domin wasu matan sun nuna cewa suna bukatan wannan ya dan continue har mu kare. Domin wannan ya continue ya kare, mun stop shi, sannan mu continue one, domin one takada guda ne da rabi. Mukaddiman nan takada guda ne da rabi. Da haka in muka kare mukaddima, in ka buɗe ka gani ba Kitabu Tahara, kowa na ke da littafi ko? Ka duba page number 11, za ka gani Kitabu Tahara ko babun fi ahkam tahara wal miyah, babun fi ahkam al-ati, fi ahkam me aniyatu wa thiyab al-kuffar, har zuwa ƙarshen shi. To kaga kamar zuwa ƙarshen shi ne babun fi ahkam al-haid wan nifas. Mun fahimta? Amma to wanda ya zamana ana son a tafiyar da wannan karatu kan silsila, yasa kaga mun koma kuma nama dewa bai ka bai ba ta miya. Mun fahimta? Mun koma kuma kan ababen da muka dokin ga duka, ababen da muka faɗin ga duka yana cikin Kitab Fiqhul Wadi, mun riga mun wuce wurin duka. Amma za ka gan nan ga yayi lakhasa shi, dama sunan littafin kenan ne ba shi al-mulakhas al-fiqhi, ma'anar mulakhas summarization, ya summarize abin nan. Da aka koda mun koma baya, karin bayani ne za mu dunga gani da wasu gyara-gyara da kusakurai da yake nan dama a cikin littafi wancan na Kitabu Fiqhul Wadi. Mun fahimta? Taka idan mun yi karatun yau, mun taba kan batun hailan da nifasin, mu je da shi har mu zo mu kare shi. Amma muna continue wanganga muka kare shi, mun fara kenan kan kitabun fi ahkamut tahara wal miya, batun salki da ruwa. Mun fahimta? Domin mamaki ya bani shekaran jiya, danwa mai suna Abdulrahim Bukari ya duba wani bidiyo, ya shigo masallaci nan ya bar na kalli wannan bidiyo. Gaskiya ban samu nisar da na sa almajirai su biyu, Muslihuddin da Malam Shaban, na bar suka je suka duba bidiyon nan, domin shi na magana ne cikin Turanci. To ban ga malawal da sauri ba, ka san su ne yan Legon, shi mu bari su ji muna me yake faɗi ba. Ka gane? To amma ban gane ba, ya bambanta ko? Don Turanci ne yayi, ya bambanta, yana nuna kaman salki bai da alaka da alwala. Kuma wannan mun doke cikin Kitabu Fiqhul Wadi, indai kana tunawa cewa alwala wata ibada ne tana zaman kanta. Mun fahimta? To amma fadiwa salki bai da alaka da alwala wurin ibada, ba su da link. Wani kenan ya kawo wani misali, mutum ne ya je bayan gida, don yana kan topicin istinja'u ne. Kuma ko bambanci tsakanin istinja'u da istijmar. In mutum ya yi istijmar, A daidai lokacin da ba ruwa, lokacin sallah ya kai, ya yi alwala ko ya yi taimama, ko kuwa ya samu ruwa, amma ruwan nan na ya ce zai kara yin, domin doki cewa istijmar, gogawa, bai fitawa da najasa ainihin fitawa yadda hankalinka zai kwanta. Mun doki wannan ko bai fitar da shi ainihin yadda dai hankalinka zai kwanta. Ta haka idan mutum ya yi gogawa, ya yi istijmar, she daga baya ya zo ya samu mai al-istinja ruwa, shi muka ce kamata ya yi mai ya kara wankewa don ya samu tabbas, ya samu yakini, ya samu itmi'inan, ya samu kwanciyar hankali. Ni da ke duka mun doki wannan, don abin istijmar yana matsayin istinja. Mun fahimta? Ok, wannan shine asalin abin. Ta haka idan mutum ya je bangidan, she ba ruwa, she ya use tissue ya goga da suliyan shi. Ya sa da ya goga cikin su, haka nan da ko she goga cikin suliyan shi. Kaga tissue da ya use nan, akwai wani ya yi fitar da abin nan samsam, akwai wani kuma ba zai yi fitar da abin nan samsam ba. Mun fahimta? Kaka kan topicin maganan shi, maganan da shi almajiri ya yi, yani is very educative, fine, amma ya confuse mutane. Inda an ce kaman alwala sarki bai da alaka da alwala, shi ce idan mutum ya yi istijmar, shi wasu kashi-kashi ya saura cikin suliyan shi, bai fita da kyau ba, shi ya zo ya yi alwala yana sallah, ba istinja'i ba, istijmar.
Wai da ruwa.
Da ruwa. Ok, da ruwa kenan shi mai shi ya yi wannan shi, amma shi abin bai fita da kyau ba. Shi ce shi yana cikin sallah, shi gan kaman cikin
Ya kare alwala, shi feel kamar bai
No, yana batu yana cikin sallah ne.
A'a.
Ok, ina ji.
Ya kare ne ya kama ruwan nan, shi bai, ya ji ya yi alwala, amma shi feel kamar bai fita ba, shi koma ya je kama ruwa kuma. Sa yanzu wannan alwalan da ya tun yin nan yana ciki ko ba shi ciki?
Ke ma haka nan ka fahimta shi ko? Ke baka ma ji ba. Abdurrahim, haka nan ka fahimta shi. Aha, kenan ya kama ruwa, shi je ya alwala, da ya kare alwala, shi feel kaman kama ruwan da yin nan abin bai fita ba, sauran wasu bakaya min ali fir'auna da sauransu suna wurin. Shi feel kaman suna wurin. Shi na gwada kaman alwalan da yin nan bai da alaka da wanga kama ruwan da bai fitan nan ba. Kaga in this case nan in ya zai shi me ya ce?
Wai alwalan nan yana ciki ko ba shi ciki? Shi ya ce kamar izan hannunka bai taba gabanka ba, then alwalan yana ciki.
Maganan non kenan, ma'ana shine izan mutum ya yi aka nan, shi ya zo dai kama, shi ya gane kamar nawa yana feel abin bai fita da kyau ba, shi ya zo dai kama ruwa. Yanzu ya komo kan mas'alan izan tafin hannunka ya taba gabbobinka kubulan au duburan, baya ko gaba, alwala ya bata ko bai bata ba. Shi mu koma cikin wannan matsalar da muka doki. Mun doki cewa, in kuna tunawa, fiqhul wadi, mun doki cewa idan mutum ka yi alwala, shi hannunka ya taba gabanka bi shahwatan, da bi shahwatin, da shahawa, bi qasdi shahwa. Mun fahimta? To alwala ya bata automatically, amma dai ba da qasdi shahwa ba, alwala bai bata ba. So in this case ga, sannan na biyu mun doki cewa duwawun nan ba shi yake nufi ba. Duwawu shi ba shi nan cikin yiwu. Ana nufi halakar dubur ko halakacin dubur, ramin wannan dindin nan, ramin suliya, to shi ake nufi. Mun fahimta? Ta haka yanzu ya komo dai kama ruwa, shi har lalle ya san hannun shi bai shiga cikin wannan ramin ba, ko bai taba ramin ba, alwalan yana ciki, alwalan shi yana ciki. Misali ne, shi doko, ya sunan shi, gloves, shi sa hannun shi, shi zo ya kama ruwa ya wanke da kyau, shi feel ya fita, ya kare, alwalan shi yana ciki, ba matsala. Mun fahimta? According to maganan shi. Kuma daidai ka komo kuma ba damuwa akan haka. Mun fahimta?
Domin salki tana zaman kanta da kanta, alwallan shi da yi kuma shi ma yana zaman kanshi da kanshi. Alwallan ibada ne, tana zaman kanta da kanta. Fiki kenan, baka fahimta abu ba, ka confuse kanka. Na.
Amma Sheikh, cikin maganar ka game da dubura kuma, yanzu kuma ka ce kamar gaban ka nan ka taba fitar da shawa. Amma kuma mun doki kamar ko shawa ko ba shawa ba ne, har dai tafi hannunka ya taba gaban, ko da sani ko ba da sani ba, alwalanka ba tashi.
Wanga daban.
Wannan an yana kan mazhabi daban-daban. Kan mazhabi kake faɗi wannan. Ulama arba nan kowa ya yi maganar shi.
Ikhtalafa al-ulama. Bari shi. Wala, wala, ikhtalafa al-ulama.
Abdulatif, ko muka je ka duba ulama arba, me suka ce?
Na'am.
Mun doki ya sunan shi, malum, sunan mazhabai nan su kowa ya magana shi, sannan kuma dace, aka baka dace kan magana guda. Kamar in ya zama kasdi shahawa ne.
Alwala ba ta.
Ka ba ta ma.
In dai ba kasdi shahawa ba, alwala bai bata ba. Ka gane? Aha. Amma yanzu homework da nake so in ba dukan mu almajiran fikin da ke zamne nan shine, ina so kowa ya koma yanzu, je ka gobe ka kawo mini bahas kankani, researching ka kankani kan salki. Alwala salki ne ko alwala ibada ne. Kuma mun doki wani in general topic cewa ibada ba ta samun sayuwa inda aka yi mistake from beginning of wurin salki. Inda aka samu matsala wurin salki, to ibadan da zai zo gaba duka ya bata, ya rushe. Ko? Alwala kuma ibada ne, tana zaman kanta da kanta. Takan dai aka samu matsala daga wurin salki from beginning, wurin salkaka kanka, ka salkaka kanka, ka gyara kanka, aka samu matsala daga wurin, duk ibada da zai zo gaba duka ta wargaje. Don duk ibada da za ta zo duka, dukansu gimshiki ne, duka resha ne suna sai bisa kan me? Kan salki. Imma ƙaramin salki ko babban salki. Shine imma alwala ko wankan salki. Allah sa mu dace. Mu koma cikin karatunmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda na faɗi, wannan shine darasi na biyu a cikin wannan littafi. Wancan makon mun yi karatu muka ce malam ya ce, muka zo muka saya ƙarshe, za mu duki, ina muka saya? Wa qul rabbi zidni ilma. A ƙarshen shi muka duki ko ulama hum warathatul anbiya ko? Aha. Taka yau ka duba inda ya ce, wala shakka anna al insana qabla an yuqdima aw yuqaddima ala ada'i amalin ma, qabla an yuqdima ala ada'i amalin ma. Yace ba shakka cewa mutum gabanin ya tawo, qabla an yuqdima, gabanin ya zo towards me? Ada'i amalin ma, gabanin mutum ya zo zai aikata wani aiki, zai aikata wani aiki na ibada kenan. Shi ce labudda an ya'rifa, ya zama wajibi a kan shi ya sani at-tariqati allati, ya san anyan da, allati, anyan da yu'addi biha dhalika al-amal, ya san anyan da zai bi da wannan aikin nan. Labudda, ya kamaci kanshi an ya'rifa at-tariqa allati yu'addi biha dhalika al-amal, anyan da zai bi yayi wannan aiki. Mutum da ka tashi kai wani aiki, wani profession ko menene, ya kamaci ka san anyan da zaka bi kai wannan aiki. Shi ce labudda an ya'rifa tariqa, ya san anya, ways da zai bi, an yu'addi biha dhalika al-amal, ways da zai bi yayi ya isar da wannan aiki. Ala wajhi sahih, ala wajhi sahih, ma'ana a bisa ga anya mai kyau. Ma'anan maganan, idan mutum ka tashi da ka yi carpentry ko da ka yi tafiya, da ka yi menene, kowane aiki ne, ya kamaci ka san anyan da da ka bi. An ya'rifa tariqa alladhi yu'addi, anyan da zai bi yayi ya isar da wannan aikin nan ala wajhi sahih, akan aiki, kan fuska mai kyau.
Kaka je ka yi aiki, ka yi shi aiki basa-basa, aiki banza, bai samu karbuwa. Shi ya ce, hatta yakuna hadha al'amalu sahihan, domin ya samu wanga aiki ya zama mai, ya kasance aiki mai kyau. Mun fahimta? Kamin ya samu aikin nan ta kasance aiki mai kyau, ya kamaci ya san hanyar da zai bi ya yi wannan aiki. Shi malam ya ce mana, mu'addiyan linatijatihi allati turja min wara'ihi. Wo domin in ya aikata wannan mu'addiyan, in yayi wannan nan, ya bari a samu natija allati turja, natija, result, natija da ake marmari a samu ko ake fako ko ake tunani, allati yurja au turja, natijan da ake tunani a samu. Shi ga in ya bi hanya mai kyau ya yi wannan aiki, an samu wannan result mai kyau. Shi malam ya ce, fa kaifa yuqdimul insan, to me yasa mutum zai zo ala ibadati rabbihi, zai zo a bisa kan ibadan ubangijin shi da zai yi, allati, wannan ibadan nan da ya ce me, tatawaqqafu alaiha, wannan ibadan nan a kai zai ginshikin ibadan nan domin ya samu me, najatuhu minan nar, imma ya samu me, najatuhu minan nar, akan wannan ibadan nan zai samu me, ya samu me, kariya, ya samu najat, kariya na daga jahannama. Da kun cire mini abin ganga da ya fi min. To yana bani wahala, ya bani na. Ku cire min shi. Da ban ka kawo ga rai nan ne. Rai ka dai to amma bai samu karbuwa ba. Aha, yanzu ya san dole na taka tun da su. Mun fahimta? Sai ya ce mana, ibadan da mutum za ka zo ka yi, wanda wannan ibadan nan a kan shi da ka saya domin ka samu kariya na daga wutan jahannaman Allah. To ai ya kamaci ka san ibadan nan da kyau, kan ya ka yi shi da kyau. Ma'anar maganar malam kenan. Sai ce wa dukhuluhul janna, ibadan nan shine in ma ka yi shi da kyau, ka je aljanna, ko in baka gane ka yi shi da kyau ba, ka je jahannama. Ta ka shi malam ya ce, kaifa yuqdimu ala dhalika biduni ilm. To ya kuma wannan ibadan nan da imma ya yi mai kariya na daga aljanna, na daga wuta, ko ya zama sababin shigan shi aljanna, to ya kuma mutum zai zo da yi wannan ibada kuma ba da ilimi ba? Na rasa da Allah, akwai wani hadisi wanda hadisi ya baka mamaki. Yani ibadan malami, alim, masani, in ya zo yana ibada kan ya san abin da yake yin kan wannan ibada, khairun min alfi ibadatu jahil. Yana da alkhairi ya fi ibadan jahili for 1000 years. Wannan yana cikin falalan ilimi. Na rasa da Allah, kuma ba ka san wannan sai an gamu misali aikin hajji. Sai an gamu aikin hajji. In almajiri ko malami in ya zo yana aikin hajji, yana jin daɗi, yana aikin nan yanda ya san shi, musamman ma ya kasance ba farkon yin shi kenan ma, ba na biyu kenan ba. Za ka ga mutanen da duk wanda ya san shi kamar ga malami ga malama bai yarda. Da muka je hajji wancan shekara, in dai malama tana manta, tana kwana cikin ɗakin, mata suka tattara suka je suka kawo mota bas, bas dogo suka je suka kawo, suka saka ta cikin bas dole dole. Wallahi malama, mu umran da muka yi nan, ba mu yarda da umran ba, ba mu like ba. Muna shakkan umran. Taka muna son ki lead mu muje. Ni ma na so ko kenan da ne kwana kwana ji na malama ta ja ni dole dole mu je. Sai da muka kama hanya muka je masallacin Nana Aisha. Allah sine ma dan Shi'a. In ya je Makka dan Shi'a zai yi umran dai yana cikin Makka, don in dai kana cikin Makka, ka yi an kare hajji, kana ka repeat umra ko sau 10. In da ka repeat, ba ka iya daga ɗakin ka nan ka je haram, ka je ka fara aikin umra, sai ka je mikati, sai ka je masallacin Nana Aisha. Allah kara mata yadda. Don ranar da aka shigo da yi umra tare da manzo Allah, Aisha tana riƙe. Taka ba ta yi tawafi ba, amma ta yi Safa da Marwa.
Ka ji magana? Aha, tana riƙe, tana haila, taka ba ta yi tawafi ba, don mun doki cewa bai yiwuwa a yi tawafi shi da alwala. Ko? Bambancin tawafi da sallah shine Allah ya ba mu anya mu ya muyi magana a cikin, amma in da yi magana sha yi magana mai alkhairi, ba da gulma da munafinci ba. Amma Safa da Marwa fa shi ana yayi. Takan da ta yi salki, ta kare, ta yi wanka, ta gaya da manzo Allah, shi manzo Allah bar aka dibiya ta kan rakumi, aka kai ta daga can wannan wurin nan yana bayan haram, an fita cikin harami, shi ta je ta ɗauko sabon niyya, shi ta shigo. Taka daga wurin shi aka Tan'im, sunan unguwan Tan'im, amma da aka gina masallaci wurin don ya zama mai, don Annabi ya bar yanda ta yi kenan, ya zama addinin musulunci. Taka shi an koma wurin, shi aka gina babban masallaci, katon masallaci, aka sa mai suna Masjid Aisha radiyallahu anha. Allah ya yi sama da shi ya. Malam ya ce muna, wa min thamma, wa min thamma, mimun nan, wa min thamma. Taka, shi ya ce wa min thamma iftaraqa an-nasu bin nisba lil ilmi wal amal thalatha firaq aw thalatha firaq. Yace moreover, aka ce wa min thamma, ma'anar shi moreover, yani dama, dama mutane na to ga Hausawa suna da la ilaha illallah, wallahi dai na shiga uku wallahi. Ga dan Kaduna ta ɓangare, ga dan Kano ta ɓangare. To, wai mu ce ɗakin dakawa. Iko. Malam Khalifa, Allah kiyaye ka. Bari mu musu Hausan nan, shi da su gane. Moreover, wa min thamma, ya ce dama, iftaraka an-nasu bin nisba lil amali wa bin nisba lil ilmi wal amal thalatha firaqin. Yace dama mutane sun kasu kashi guda uku, inda ya zo kan zancen ilimi da aiki da wannan ilimi. Mutane sun kashi kashi uku ne. Iftaraqa an-nasu thalatha. Mutane sun kashi. Shi ce al-fariqul awwal. Kaji fariqul awwal, kashi na farko, alladhina jama'u bainal ilmi nafi' wal amali salih. Allah ka sa muna cikin su. Yace kashi na farko su ne wayannan da suka hada tsakanin ilimi mai amfani wal amali salih da aikin kirki da wannan ilimi. Su ne kashi na farko. Shi ya ce wa ha'ula'i, wa ha'ula'i, ya ce kagan waɗangan ga, kad hadahumullahu, Allah ya shiryar da su lalle zuwa ga me? Sirata almun'am alaihim, zuwa ga anyan da Allah ya yi musu ni'ima. Allah ya shiryar da su, hadahumullahu, masu ilimi kuma suna aikin kirki da wannan ilimi, masu ilimi mai amfani kuma yana aikin kirki da wannan ilimi. Shi ce waɗanganga su ne kashi na farko. Hadahumullahu, Allah ya shiryar da su akan siratil mun'am alaihim, akan anyan da Allah ya ni'imanta ma wayannan mutane wanda ke kan wannan anya. Shi ce su ne wa? Minan nabiyina, na farko annabawa na ciki, wasiddiqina, da masu gaskiya, washuhada, da shahidai, wasalihina, da bayin Allah na ƙwarai. Allah ya ce wa hasuna ula'ika. Wannan ba aya ba ne, amma ya kama da ayan ne. Don akwai aya haka ko? Wa hasuna ula'ika rafika. In ka samu kanka kana cikin wannan category, kamar yadda Annabi ya faɗi daga can sama, al-ulama'u warathatul anbiya, maluma su ne mai magadan annabawa. Shi ce ta haka waɗanga mutanen ga su ne waɗanda suka samu kansu akan waɗanga anya. Shi ce wa hasuna ula'ika rafika. Aka ce hasuna ula'ika rafika, ma'anan shi kan da zaka samu kanka kana cikin gurufin annabawa da masu faɗin gaskiya da shahidai da salihai. Allah da kanshi faɗi a Qur'ani ya ce hasuna ula'ika rafika, ya ce lalle rakiyanka ya kyautata. Rakiyan da ko rakiyanka tare da waɗanga mutane, samun kanka tare da waɗanga mutane, gurufin ga ya kyautata, ya yi kyau. Allah ka sa muna cikin su. Shi ce alfariqu thani, farika na biyu, second part, su ne wa? Alladhina ta'allamul ilma annafi'a, su ne waɗanda suka koyo ilimi mai amfani, Walam ya'malu bihi, amma kuma ba su yi aiki da shi ba. Allah ka katar shi mu. Shi ya ce wa ha'ula'i, sun ga kuma su ne wa humul magdubu alaihim, wasu ne waɗanda Allah ya yi hushi da su. Allah ya yi hushi da su, magdubu alaihim min al-ghadab, Allah ya yi hushi da su. Min al-yahudi, ya ce su ne Yahudawa. Wa man naha nahwahu, ay wa man sara ala nahjihim. Yahudawa da duk wanda ya karkata ya bi anyansu. Mun fahimta? Wa man naha nahwahum, ai da wanda duka ya karkata ya bi anyan Yahudawa. Sun koyi ilimi mai amfani, amma kuma ba su yi aikin kirki da shi ba. Kuma Yahudawa haka nan suke tun fil azali, haka nan suke. Tun ilimin duniya yana hannunsu ne. Yes, duk ababen da aka yi ga Yahudawa ke yi. Komi ilimi mai amfani ga duka, amma kuma ba su yi amfani da shi ba, ba su yi aiki da shi ba. Da ya kamata ya gane ilimin da ya koyo har ya gano ayya ayi mic, ayya ayi magana, mutum na nisa ya ji, ayya ayi kamera, ayya ayi WhatsApp, ayya kai. First letter muke zanawa ko in ka zana letter 2 weeks sannan ya kai, me shi kuma ya reply 2 weeks sannan ya kai. Haka muka zo kan from letter aka kai kan cassette, ka yi cassette, ka je ka sayi, ya sunan shi, stamp, kamar manda stamp nan kan wanga ajib. Na mu ma mun yi rayuwa, mun ga mun sha dare, mun ga duniya. Allahu akbar. Wani na ga bai taba zana letter ya manda stamp kai ba. Ko da ba haka nan ba ne? Ya tashi zamanin letter nawa ana typing ne, ana fira. Kai, wato cikin firan nan ma akwai wani, ya sunan shi guda, app guda da ka fara type, wanda ke can yana kallo abin da kake type. Imo kenan ko? A baka ji ba. Shi na WhatsApp yana gande the person is typing. In audio kake yi, ya zana ma he's recording. Amma Imon nan kana zanawa yana kallon letters da kake zanawa ta wurin shi, yana kallon letters, ko ba ka nan ba ne? Yasa an ka share, ya san ka share kaza. Shi ce, "Wo, me yasa kaza da kaza ka share kuma?" Ka gani? Allahu akbar, duniya kenan. Akwai waɗanda ba su gan wannan ba. A'a. Taka Yahudawa sun koyi waɗanga ilimin ga duka, sun je har cikin falak, sun shiga cikin falak, sun je sama. Domin kana cikin flight, har in flight ya shiga cikin girgije, na rantse da Allah ka san ba sarki shi Allah. Duk wanda ya hau flight nan ya sani. Shi da Allahumma inda da kunnan wani wuri kusa kusa ne, shi ga flight ya saura sakiyan kawai, bai shiga cikin wannan girgije. Shi saura sakiyan kawai, yana saura sama sama kawai, yana tafiya har ya kai. Amma har in dai tafiya nisa ne, 6 hours journey, 7 hours journey, 9 hours journey, kuna cikin iska, 10 hours journey, ana cikin iska. Kai ya kai ka gane Allah na sama mana. Eh, ya kai su gane Yahudawa, ya kai su sallama ma Allah. Don sun ga ababai da dama, sun ga ababai. Allah ba su ilimi, sun koyo ilimi, amma ba su yi amalu salih, lam ya'malu bihi, ba su yi aiki da shi ba. Taka Allah ya hushi da su. Taka hushin Allah ya yawa kan Yahudawa. A Qur'ani zaka ji Allah na ce ma Yahudawa da yawa mana, "Ya bani Isra'ila, uzkuru ni'matallahi alaikum." Ko da ka taba gani an ce ya Nasara? A Yahudawa ka ta kira. Ka taba gani an ce musulmai ko? A no, Yahudawa. Allah musu ni'ima tun fil azali, tun da duniya, tun da annabi Isra'ila ya zo duniya. Annabi Isra'il, annabi Yakub, tun da ya zo duniya aka fara samun su, amma ba su yi aiki da shi ba. Da flight ya shiga cikin girgije, whoop, ya shiga. Na rantse da Allah, kana sallaman komi ka ba. In kana zamne kusa da takurin ne ka duba, in ka duba, musamman in dai tafiyan da rana ne, la ilaha illallah, ka gani wani halittan Allah ya baka mamaki. Don kana ka gan cloud a dunkule, fari wanda baka taba gan irin wannan fari akan doron kasa ba. Ka gane Allah sarki ne, Allah sarki ne. Haka nan kuma waɗanda ke kan desert, duk wanda ya tafiya kan desert duka ya gane. Sai na Hamza, ran da dai musulunta, ya faɗi ma annabi, ya ce don mafarauci ne, mai zuwa farauta ne. Isan da ya zo ya ce, "Wallahi, kowane lokaci na hau kan desert duka, udrik anna Allah, ina ganewa cewa Allah ba gama shi da kowa, shi kaɗai ne." Me yake nema?
Haka waɗanda ke hau bisa kan teku, waɗanda ke hau bisa kan teku, in kana kan teku ka san Allah ɗaya ne. Allah ka sa mu gane. Taka Allah ya yi fushi da su. Shi ce alfirkatu thalitha, na uku su ne wa? Allazina ya'maluna bila ilm. Nasara kenan. Su dai suna aiki ne ba da ilimi ba. Ya'maluna bila ilm. He, kai Allah, Allah sarkin sarauta ne. Yau ke dai ka duba, in ji wani, wani ya ce, "Oh, if you want to become a rich, just be a pastor." In kana so ka zama mai kuɗi yanzu ga Ghana, Nigeria, South Africa, Sierra Leone, ke dai kana so ka zama mai kuɗi, zama pastor, ya kare, ka zama mai kuɗi. Ka gan shi shegen zuku. Jafar, Jafar, wani kanin mu guda, Jafar da Bible, wanga debater, Jafar Muhammad, ya taba gamu da wani pastor, da su yi debate. Ke ka san irin English da ke fito bakin Jafar? La ilaha illallah. Jafar wallahi ya taba, Jafar ya taba English, yana English, na kira shi. Wani debate kenan daga Circle Station. Na kira shi, na ce, "Na gama ka da Allah. Don Allah, in ka karye English na, karye shi, ka daddaure shi." Duk yana use manya-manyan English. Allah, Jafar ya yi English shi kare, ya yi submission shi 15 minutes. Aka ce, "To now it's time for the pastor." The pastor ya ce, "Oh, brother, oh, keka kɛseɛ kɛseɛ." Wani tenye na, ashe bai ji komi ba. Bai ji komi ba. Yana riƙe da Bible wanda aka zana cikin Twi. Wanda wannan ya zo debate. Hai, sai na juya na duba Malam Said Daman. Malam Said ya duba ni. Ya ce, "Wallahi mun waste time." Ka gani, zukaye na da yawa cikinsu. Ka duba wani abu kamar Obinim. Ba komi kan shi. Ko? Ba komi kan shi. Bai school ba, bai komi ba. Amma reverend ne. Yanzu ma kai matsayin angel. Angel ne. Ka gan ka kai angel nan ka wuce reverend. Tamu da corona ya fara sabu sabu. Cikin church shi, wo da shi kamun corona ya hau kan kujera na mai ko mai ko cino. Ana ba shi hankuri. Ana ba shi hankuri da kamun shi, wo da shi kamun corona. Da wurin zafi shege kowa bar church shi. Corona tsaran gari. Allah kiyaye. To ka gan in ka duba ka gan su cikin su wanda kake gan kamar no akwai ilimi, ya koyo abin, amma Allah ya batar da shi, abincin ci ne, suna nan cikin su, ya sunan su, mai lecture ga su Otabil, ka gan dai mai shiri no abin karatu na nan, amma Allah ya riga batar da shi. Amma banda irin su manya, sauran zukaye zallan. Taka Allah malam ya ce, "Allazina ya'maluna," kuma ga sunan sun fi kowa aiki. In suka tashi da su yi church yanzu gano, within 1 year sun sai kasa no an gina shegin church. Suna farawa ne da wani apata, wani wawa board aka kakkafa nan, wani ma bayan gidanku na da su fara yi. Katako, katako, kuna gan wasa wasa nan. Kwana biyu no shi ka gan suna tara manya-manyan kuɗi, wasu sun sai kasa daga na Duduwa. Kwana biyu no shi ka ji sun fara gini. Ran da zaka kai wurin shi ka gan bala'i. Ya'maluna, suna aiki, amma bila ilimi, ba ilimi. Shi Allah ya, shi malam ya ce, "Hum ahlud dalal," waɗanda su ne waɗanda suka bata sosai. Minan nasara, na daga nasara. Waman naha nahwahum, ai da wanda duka ne bi ta ɓangaren su. Sai ce wa yashmalu hadhihi al-firaq, ya ce dukkan firaq, dukkan ɓangarorin da muka kiran ga, tana ana hada ukun ga duka a cikin zancen Allah, qauluhu ta'ala fi suratul Fatiha, inda Allah ya zance allati naqra'uha, wanda muke karanta ta fi kulli raka'atin, a cikin kowane raka, min salawatina, na daga sallolinmu, ihdina siratal mustaqim. Su ne yan farko, allazina indahum al-ilm wa ya'maluna bihi, wajadu ilmun nafi, kuma suka yi aiki da shi. Allah ka sa muna cikin su. Siratal ladhina an'amta alaihim, su kenan. Ka gane ko? Allah ya yi musu ni'ima, anyan annabawa da manzannai da siddiqina wa shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Sai ce muna gairil maghdubi alaihim wala dallin. Gairil maghdubi, ba waɗanda kai hushi da su ba, al-yahud. Wala dallin, ba waɗanda kuma suka bata ba, an-nasara. Muna sai nan ga Mu juya mu koma daga can mu ba matan nan wani hakkin su. Su san dai mun zo mu wuce wuri. Taka kowa ya buɗe page number 42. To, waɗanda za su receive littafi. A gaskiya cikin littattafan na ko wani bawan Allah wanda shi kuma ya help, ya taimaka aka sayi littattafan, ya ce shi kuma ga taimakon da zai taimaka domin a kara sayi littattafai a raba da almajirai. Wannan sadakatul jariya kenan. Yana daga cikin hadisin da annabi ya ce, aw ilmun nafi, aw ilmun yuntafa'u bihi. Idza mata ibn Adam inqata amaluhu illa min thalatha. Cikin annabi ya ce, aw ilmun yuntafa'u bihi. Mutane ba su fahimta nan ganga. Imma ya bar malami ne yana nuna ilimi, ana amfani da ilimi, ko kuwa a'a, ya gina makaranta ko ya sayi littafi, ana amfani da wannan littafi. Taka danwa mai suna Danjuma, Allah kiyaye shi, Allah rufe mai asiri, yana tare da mu daga base nan, Allah biya bukatan shi, Allah gafarta mai abin da yake neman tsakanin shi da Allah, Allah ya sa ya dace. Kaga aikin kirki kenan ana farawa. The moment ka sa kanka cikin shi, kaga Allah fara buɗe maka. Ba shakka shi Allah buɗe maka. Taka niyan da yayi, Ubangijin Allah ya saka mai cikin mizanin shi. Yayi niyyar ce yana da kuɗin mutane biyar ko 10, taka ga kuɗin shi a saye a raba, Allah ya sa mai cikin mizani. Taka muna fara da Ahlul Bait. Ma walki naka da wurinka. Muslim. Ban baka ba. Ta cika sa ka karɓi muna. Ka respect abin da ake baka. Sannan muna ana Ashraf, muna duban fuskan. Don muna duban 24/7 almajirai, mun tun gaya muku. Kuma ka sani kuma amanan makaranta ne. Randa da mu bar ganka, randa da ka yi tafiya ne, randa ka ya wuri ne, ka bar zuwa ne da sauransu, shi mu zo mu karbo littafi. Wasu suna shaida mun karbo littattafan tarihi back hannun wasu. Aha, taka wannan amana ne na makaranta. Faddal. Sannan, ya sunan shi? Malam, last week mun baka ku? Aha. Ya sunan shi? Khalifa, zo ka karɓi naka. Okay. Sa'annan wa kuma? Ta ɓangaren ga anta. Wanga shi ne ladanin masallacin. Akayum last week, Yasir. Yasir mun bar, okay, Yasir da almajirin nan ne, Yasir faddal. Last week na baka ku, ke ka riga ka samu don almajiri mai zuwa. Suleiman faddal. Jafar. Saim. Ya sa ni ka ba, bai karɓan koma. Bai samu. Na baka last week ko? Aha. Anta ta'al faddal. Wa anta? Na'am, Abdul Samad. Anta ta'al. Na'am. Ya sa nika. A ba wanda ya sa nika nan. Ruga ko? Na yi rugan nan, faddal. Wanga ruga suke fitowa suna ƙoƙari kuma ba su. Na'am. Ya baka, baka. Anta qaddamtu lak? Na ya ruga, anta min ahli ruga? Ta'al. Indaka kitab? Yunus, indaka kitab? Wa man? Man? Aina hu? Ha?
طلاب المعهد. أنت وأنت وأنت وأنت. Musta'in, تفضل. Kirawo shi zo nan. من هذه؟ مريم، عندك كتاب؟ أيوه. مروان. عبد المجيد.
Malam, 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 Malam Majid ya wuce da an ƙare
طيب، أنتم خمسة أشخاص، تعالوا. تفضل.
Sami Amadu. Ba sami bisu.
من بقي؟ طيب، بسم الله. Kowa ya buɗe da sauri, page number 42. Page number 42. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. من؟ تعال. أنت، أنا كنت أسألك من طلاب المعهد. Ke ba mu ganka, ke ba mu da ke muke. لا، الأمر يستطيع أن يقرأ؟ لا؟ Frenchman.
Yana zo, nan yake zo ne.
Ya sa mana. Ya sa mana.
أين عبد الرؤوف؟
Shi dai yana black ne.
عبد الرؤوف. Tashi ka karbi. Kai, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wancan makon da muka karanta, mun zo mun saya ƙarshe inda Allah, kowa ya mai da hankali, don na san daidai inda muka saya. Shine Allah yana mai da jinin hailan mace lokacin da ta doki ciki, yana mai da wannan jinin nan ya zama abincin yaro. Haka har lokacin da za ta haifu. Mun fahimta? Ta shayar da yaro, shi Allah ya bar jinin nan ya juya ya kasance mai madara, nono yana fitowa a cikin nononta, mamanta, yaro na sha. Mun ga wurin ko? Shi ce, liyatagadda bihi waladuha. Mun doki wurin, wai domin yaron ya ci, ya samu abinci. Walidhalika, shi malam ya ce ta haka, kalla an tahidal murdi. Haka nan kuma, kamar yadda ya zama ba sauki ba ne mace mai ciki tana haila, haka nan ba sauki ba ne a samu mace wanda take shayar da yaro ta yi haila ba. Mun fahimta? Ta haka za ka samu cikin matan nan akwai wanda bayan ta kare ma ko ta yi biki ta fita 40, za ka samu jinin haila yana stop, bai zuwa. Watan tana kan 1 year, watan tana kai 1.5 year. Mata, ko ba haka nan ba ne? Watan tana kai 2 years, sannan jinin haila ya fara zuwa. Malam ya ce, fa'idha khalatil mar'atu min hamlin wa rada'in, idan mace ta kare min hamlin, kowa ga wurin ku? Idan mace ta kare ciki, wa rada'in, ta kare shayarwa, breastfeeding, me ke faruwa? Ya ce, bakiya la masrafa lahu. She wannan, cire na. Ina zaune kamar bawa. Ta cika je ka zaman ka. Kamar bawa. Ya ce, bakiya la masrafa lahu. Kowa ya mai da hankali na. Ya ce, she yanzu jinin nan She ya saura la masrafa lahu, bai da mafita, bai fitowa, bai flow kuma, bai fita. Wannan lokacin nan bai fitan nan, me yasa? Wali yastaqirra fi makanin min rahimiha, domin ya samu zama kuma fi makanin, a wurin zaman shi nan, min rahimiha, na daga mahaifanta. Da mun ce na jinin haila yake, yana deep down mahaifan mace ne. Ko in ka koma sama kaga ya ce maka yana deep down mahaifan mace, kasa kasa mahaifan mace. Ta haka wannan lokacin inda take shayarwan ya zo sama, ko inda lokacin take da ciki yana zuwa ya zama abincin yaro. Domin me? Domin yaro bai ya yana shi da umman suna share abincin da take cin. In suka share wannan abinci, ta yi rauni, cikin ya mata rauni da sauransu. Ta haka shi Allah ya yi wannan hikima. Amma fa idza khalatil mar'atu min hamli wa rada'i, idan ta kare ciki da shayarwa, in ta kare haml ciki wa rada'in shayarwa, in ta kare biyun ga duka, bakiya la masrafa lahu. Shi ka gan yanzu jinin na ya saura bai da mafita, bai da inda zai fita su kuma ya saura wuri. 1 year ba ta yi haila ba, 1.5 year ba ta yi haila ba, 2 year ba ta yi haila ba, ba ciwo ba ne, yana sake ababai ne. Me yasa? Wali yastaqirra fi makanin min rahimiha, domin ya sake komawa a cikin me? A cikin mahaifanta, ya samu mazaunin shi. She malam ya ce, thumma yakhruj, she fara fitowa kuma min al-galib fi kulli shahr, ko fil galib fi kulli shahr. Thumma yakhruj, she fara fitowa kuma fil galib, sutari sutari, she fara fitowa kuma fi kulli shahr, a cikin kowane wata, sittata ayyamin aw sab'ata ayyam. Imma ya fara fito 6 days ko 7 days, sittata ayyam, kwana 6 ko kwana 7. Kaga malam ya kawo kwana 6 ko kwana 7. Akwai matan da suke kwana 4, ko akwai matan da suke kwana 5. Wannan shine akal yin hailan nan kura, the maximum one ko kankanin shi fa shine 4 days. Mun fahimta? After 4 days shi ka gan fifth day ta yi wanka. Wanda take yin 5 days kuma ne, after 5 days, on the sixth days ta yi wanka. Sannan 6 days shi ke da yawa, seventh day shi ke da yawa, shi ke da yawa cikin mata. Kwana 6 da kwana 7 shi ke da yawa cikin mata. Mun fahimta? Amma shi malam ya ci gaba ya ce muna, wa kad yazidu ala an dhalika aw yaqillu. Kaga an ce muna 6 ko 7, sittata ayyamin aw sab'a. Shi ce amma wa kad yazidu, zai kara kan 7 days, aw yaqil, ko kuma zai je kasan 6 days. Shi na gaya maka imma 4 days ko 5 days. In ya kara kan 7 days kuma ne, imma ya kai har 10 days, 11, 12, 13, 14, 15. Wannan shine karshe, wannan 15 nan. Ta haka bayan 15 days, maluma da yawa suka ce shi mace ta fara check kanta, zai zama ba jinin haila ba ne, shi zama wani ciwo daban ne. Shi ya ce, wa yatulu shahrul mar'a wa yaqsur. Ya ce watan mace nan yana kan prolong, yana kan sawo ko yana kan guntawa. Mun fahimta? Hasba ma rakkabahu Allahu min at-taba'i ko min at-tiba'i. Yana kan zuwa nisa. Ya ce wa yatulu shahrul mar'a, watan mace nan da take hailan nan, imma 4 days ko 5 days, 6 days ko 7 days, ko ya kara ko ya rage nan, wannan every month ne. Amma watan nan ya ce wa yatulu, yana kan jimawa, yana kan dadewa, ko yana kan zuwa da sauri, au yaqil ko wa yaksur, ko yana kan guntawa, hasba ma rakkabahu Allah, a daidai yanda Allah shi ya aji abin, min at-tiba'i, na daga tabi'a, na daga nature yanda yayi matan. Ma'anan nan ga shine wata mace tana ta san kaman haila na ina yin shi ne on the 15th. Ta san on the 15th hailan ta zo. Wata shi ka gan 15th ya kai ya wuce, 16th, 17th, 18th bata gan ba. Ta haka wata in kwana 3 ya wuce bata gan ba, zuwa ka, ya kamaci in gani, ban gan ba, kwana 4 shi ka gan in ma shi ta fara tunani. Mun fahimta? Shi ta fara tunani, me ke faruwa ne? Ko dai ina da ciki ne, ko dai kaza, don haila bai tsayawa shi dai mace tana da ciki. Shi ka ga ta fara tunani in ma ciki ne ko menene. Watan, in dai abin da canji mata date ne, shi ka gan ya yi sawo. Shi ka gan ta san tana farawa on the 15th. Shi ga 15th ya kai bata fara ba, bai zo ba, 16th bai zo ba, 17th bai zo ba, 18th sannan ka gan ya zo, 19th sannan ka gan ya zo. To ya sau kenan. Ko kuwa yana kan guntawa, maybe ta san kamar tana yin on the 16th, shi ga on the 16th ya zo, ko ta san on the 30th na nata ke zuwa, shi ga this watan ga, shi ya zo mata on the 27th. Ko dai mata yana faruwa ka ko bai faruwa, yana kan zuwa musu. Sa'an nan kuma a cikin matan akwai wanda yana yi kai watan full ma bata yi ba, shi sabon wata sannan ka gan ya zo. Wata tana ta kai kwana wata 3 sannan ya zo. Amma sau tari irin wannan nan, in ya gunta ko ya karan nan, maluma suka ce yana fito ga maybe activities ta da cin abincinta da sakiyan abinci da wasu, maybe ta doki wasu magunguna. To wannan magunguna yana kan zuwa ya sare mata waɗannan ababai. Haka nan kuma dokansu, ya ake kiran shi family planning. Wannan magunguna na dokan family planning ko alluran family planning da sauransu yana kan balakuce ma mace wannan haila. That is the bad side of that thing, family planning. Wannan yana cikin the negative side of it. Yana kan kama mata cuta. Lokacin da za ta zo, a yanzu ban son family planning na, a cire mini. Wata ta yi 3 months kawai ne, wata ta yi 4 months, wata tana yin na 6 months, wata tana yin na 1 year, watan pills ake bata tana doka, watan kuma, ya sunan shi, allura ake mata. Wasu ma ina samun labari ana bari wani abu cikin jikinsu, sha man a saka shi a tura shi wuri cikin jikinsu fa, sha tura shi. Kai mata, Allah, ikon Allah. Ta haka wanga ababen ga duka yana zuwa ya kama mata wasu cuta-cuta. Ya zo bari kwalan jinin hailan nan ya sake, ya zo datin nan na sassake mata, ta zo ma tana yin shi, kagan wata tana kan yin wata, cikin wata guda ta yi hailan sau biyu. Ka gane, ta yi farkon wata, ƙarshen wata kuma shi ta ga ya zo kuma. Duka sometimes ba normal ba ne. Allah kiyaye. Malam ya ce muna, walil ha'id, ya ce kagan ita mai hailan, khilalu haidiha, Allah a yayin da take cikin hailanta, wa inda nihayatihi, har zuwa wurin karewan hailan, ahkamun mufassala, akwai hukunce-hukuncin da Allah ya bayyana fil kitabi was sunna, a cikin littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad. Sai ce min hadhihi al-ahkam, na daga waɗanga hukunce-hukunce a bisa kan mai haila, annal ha'ida, kan cewa shine na farko mai haila, la tusalli, ba ta sallah, wala tasum, kuma ba ta azumi, halu haidiha, a yayin da take cikin hailanta. Qala alaihi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li Fatimatu binti Abi Hubaysh, wata bauyan Allah Fatima binti Abi Hubaysh, Annabi yake ce mata, idza aqbalat haidatu, idan hailan ku ya zo, fada'i sala, ki bar sallah, kaki sallah. Falau samatil ha'id, ya ce da mai haila ta yi azumi, aw sallat, ko ta yi sallah, ala haidiha, alhali ta san tana cikin al'ada, tana ke da haida, shi ta yi sallah, lam yasihha laha saumun, sallan, azumin ta nan ba shi ciki, wala salatu, sallan kuma ba shi ciki. Li'anna nabiyya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam nahaha an dhalika, Annabi ya hana ta ga yin sallah da azumi. Wan nahyu, ya ce hanin da Annabi ya hana kuma yaktadi adamu sihha, yana nuna wa cewa abin nan ko an yi shi bai da karbuwa. Mun fahimta? Shi ya ce bal takunu bidhalika asiyatun lillahi wa li rasuli. Ba hasali ma idan ta kiya ta yi sallah ko ta yi azumi da hailanta da jininta, To ta yi ma Allah sabo kuma ta yi ma annabi Muhammad sabo. Ta kamace ta yi sallah da haila tana da laifi, Allah ya zana mata babban laifi. Kamar da in tana da azumi, in ta yi haila, tana da haila sai ta yi azumi, tana da babban laifi a wurin Allah. Daga nan malam ya ce muna fa idza tahurat, izan taimi salki min haidiha, na daga hailanta, fa innaha taqdi sauma, ta biya azumi, duna salati, amma ba ta biyan sallah, bi ijma'i ahli ilm, akan daidai abin da maluman ilimi suka yi mai suka dace a kai. In aka ce maluman ilimi, ana nufi da su Abu Hurairah da su wani tun dokan sabon annan Muhammad. Wannan ijma'i kuma mun ga muku addinin musulunci yana tafiya kan gimshiki guda uku: alkitab was sunna wal ijma. Guda uku ga wasu ne suka yi ƙoƙari suka kara alqiyas, shine comparison, amma wanke yana masu ƙarfi a su ne uku ga alkitab was sunna wal ijma. Ta kaka ce ijma'i ahlul ilm shine malumin ilimi sun dace a kai da hujjojinsu. Qalat Aishatu, taka Aisha yadda Allah ya tabbata gare ta tace kunna nahidu, mun kasance muna haila, ala ahdi rasulillahi, a zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan a rai tare da mu. Fa kunna, she muka kasance, nu'mar, mu ana horon mu, nu'mar, annabi na command mu, yana horon mu bi qada'is sawm, yana horon mu mime bi qada'is sawmi, mu biya azumin mu wanda muka bar shi lokacin da muke haila cikin azumi. Wala nu'mar, amma annabi bai taba horon mu bi qada'is salati, cewa mu biya sallah ba. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne. In ka koma cikin hashiya kaga ya ce maka unzur al-Bukhari wa Muslim sun fito da wannan hadisi, ingantaccen hadisi ne. Mun fahimta? Taka a nan muke dukan hikima na farko kenan, ko kuwa hukunce hukunci kan hadisan da ya kasance. Taka wancan mako na gaya muku, idan mace tana don ba ta biyan azumi amma ta biya sallah, ba ta biyan sallah amma ta biya mai azumi. Sallan da da ta biya shine in dan hailanta bai zo ba lokacin azafar, sai ta yi ganganci ba ta yi azafar ba har lokaci ya wuce, lasar ya kusa, sai ta gan hailanta. Mun fahimta? Wannan lokaci wannan sallan azafarin nan yana kanta, ta biya shi. Ta ka biyan da za ta biya shinga, da ta biya ni kan ta ci bashi wurin Allah ne, lokaci ya kai bata yi shi ba, ba da ta biya shi kan mai haila tana biyan sallolinta ba. Taka wannan yana ƙarƙashin maganan da maluma suka ce naqisatul aqli wad din, ma'ana da Allah ya ce suna da ragowa a cikin addini. Zaka ga da wuya a samu mace da take samun ta yi azumi watan duka kakaf a baki ɗaya. Da wuya a je hajji zaka samu mata birji suna gefe, ba su shiga cikin masallacin Kaaba ko masallacin Annabi ba, shi ta yi wanka. Ana samun matan da ma zaka gan kaman, ya sunan shi, sauran ta je ta yi tawaful qudum, kuma lokacin tashi wa ya kai, dole ne kuma ta shiga flight ta tashi. Ga matsala maluma sun yi saɓani da dama a cikin hada. Wal ilmi inda Allah, wa sallallahu wa sallim wa barika ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ustaz, maganar farko nan wanda ka ce wani ya yi, wanda ka ce an zo da
Na'am. Na'am. Na'am.
ni tun farko da ka ɗauko magana shi na tunani, to in dai ya sunan shi, alwala na zaman kanta, sarki na zaman kanta. To alwalan nan in bai sarkin nan bai yi ba da waɗannan abubuwan nan, sai ya je alwala, ake na alwalan dama bai yi ba.
A alwallan tana da zaman kanta. Shi na ce na ba ku homework gobe, gobe kawo wannan bahasi. Yanzu shi irin wanga matsala menene matsayin shi? Menene matsayin shi? Alwallan ga da wanga sarkin da bai cikan gaba da don inda istinja ne shi yayi, inda istinja ne za ka samu wanga istinja bai cika tamun ba, bai cika kenan ba, isa aka samu wasu bakaya min ali fir'auna suna cikin suliya. Ka fahimta? Taka kowa ya kawo wannan basi gobe insha Allah. Hada wal ilmi inda Allah. Na'am.
Wannan da bakayan nan ya tabbatar kamar ya saura ko shakka ne?
A yana gwada kaman ya ganni, ya gan kaman abin ya saura. Eh, taka in ya je dai kama ruwa, shi according to shi in ya je dai kama ruwa, in dai ya kama ruwa, shi hannun shi bai shiga cikin aduburin shi ba.
Bai shiga cikin ramin suliyan shi ba, alwalan yana cikin. Akan based on what? Based on hannunka ya taba gabanka, in dai ba da kasdin shahwa ba, bai ba ta alwala. Ka gane ko? Aha. Taka matsalan nan yana cikin. Allah ya samu dace.
Shi bai kawo